Razanarwa ne kawai. Yana daga cikin ayoyi masu banƙaye matuƙa. Ina jin ko Suratul Najmi ne? Wa anna ila rabbikal muntaha. Allah ya ce zuwa ga Ubangiji magariyar tukewa take.
وأنه هو أضحك وأبكى.
Allah ya ce wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah ya ce ni nake sa kuka, ni nake sa dariya. Allah ya ce in kaga mutum na dariya, Allah ya ce ni na sa shi. Allah ya ce kaga mutum na kuka, ni na sa shi. Wa annahu huwa agana wa aqana.
وأنه هو أمات وأحيا.
Allah ya ce ni nake kashewa, ni nake rayawa.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى.
Allah ya ce kuma ni na halicci maza da mata.
من نطفة إذا تمنى.
Allah ya ce daga digon maniyi da ake zuba shi a mahaifa.
وأن عليه النشأة الأخرى.
Allah ya ce kuma ni zan tada kowa bayan ya mutu.
وأنه هو أغنى وأقنى.
Allah ya ce ni nake wadatarwa, ni nake talautarwa. Wani fassara, ni nake wadatarwa kuma ni nake karawa. Ai akwai mawadaci, akwai kuma mai arziki. Allah ya ce to ni nake bayarwa kuma in daɗa. Akwai mai yin haka? Babu. Kaga ai ayoyin nan akwai sa natsuwa ko? To wallahi haka al'amarin Allah yake. Haka al'amarin Allah yake. Inna kunna lakum taba'an. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'd al-qawl yaqulu alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru lawla antum lakunna mu'minin. Yaran gida za su ce iyayen gidansu, in ba don ku ba da mun zan mu'mini. Qala alladhina istakbaru, sai manyan su ce, anahanu sadadnakum anil huda ba'da idh ja'akum? Yanzu so kuke ku ce mu ne muka kange ku daga shiriya bayan ta zo muku? Wannan fa ana yin sa ne a filin alkiyama a gaba ga Allah. To ina ce dai in a duniya ka gagara ce mishi ba da ka yi ba, da ku je ku yi a lahira. Kuma lokacin da za ka yi a lahiran kuma ba zai amfani ka ba. Yawa ya maka irin wannan aikin ka ce mishi haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Me yasa ka ce ba na yi ne kawai? Eh, kai haƙuri. Lokacin da za a je a danna ka a kabari, yalla akwai wata wala ko gun sallan gawan ba zai zo ba. Haka ne ko ba ka ba? Ah, yi mana. Eh. Sai bayan ka rasu, ka san irin ta'aziyyar 'yan siyasa, ce ya mutu lokacin da muke bukatarsa. Haka suke fara ba su. Lokacin da yake rayu faɗa da shi suke yi, amma duk wanda zai ce ya rasu a lokacin da muke tsananin bukatarsa. Eh, haka za a je a bisne ka. Ka lura yadda suke bibiyan junansu kaɗai ya isa ya zama maka izina. Wallahi inda manyan mutanen nan suna ɗaukan izina, wallahi da sun kyautata. Nasu ne zai mutu, ku dinga lura da jana'izarsu, nasu ne zai mutu. Motar da za a raka gawan abokinsu, wallahi ba za su bi ta ba. Wannan da yaran anguwa da kake ce musu 'yan iskan nan, su ne masu ɗaga gawan a sata a mota, su ne masu shiga motar su maka rakiya. Ka yi ƙoƙari in kana da hali yaran nan duk ka sama musu aiki, su ne da su ma rakiya. Wancan ana sa ka a rami ma yana can gefe yana waya. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Eh, haka ne. Waɗannan matasan da kuke gani su ne suke raka ku makabarta. Duk waɗannan manyan abokanka kusa da bakin ramin ba za su zo ba. Ana bisne shi a can, suna can, wancan yana waya, wancan yana waya. Shi kenan sun rabu da kai, sun rabu da kai. Haka ne. Anahanu sadadnakum anil huda ba'da iz ja'akum. Da su ce yanzu mu ne muka kange ku daga shiriya bayan shiriya ta zo muku. Bal kuntum mujrimin, kuma mujrimai ne. To haka za a yi ta wannan cacan baki a filin alkiyama. Shi yasa kar ka yarda da sabon Allah, kar ka yarda da taimaka ma wani akan saba ma Allah. Allah ya ce wa ma hum Bihamilina min khatayahum min shay'in. Allah ya ce su ɗin nan ba masu iya ɗauka musu komai ba ne na laifuffukansu. Innahum lakadhibun. Allah ya ce ƙarya suke. Ƙarya ne ko ba ƙarya ba? Ƙarya ne. Ƙarya ne. Laifuffukan ka ko mahaifinka ba zai ɗauka maka, ko mahaifiyarka ba za ta ɗauka maka, kai ma ba za ka iya ɗauka mata nata. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman.
أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku, wakhshaw yawman. Allah ya ce ku ji tsoron haɗuwa da wani ini. Allah akbar. Ba alkiyama ba kenan? Wakhshaw yawman, wannan ini ta alkiyama Allah ya ce ka ji tsoronta, ka ji tsoronta. La yajzi walidun an waladihi, mahaifi Allah ya ce ba zai iya kulla ma abin da ya haifa komai ba, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma ɗa abin da aka haifa ba zai iya kulla wa mahaifi komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun. Allah ce alkawarin Allah gaskiya ne, da ku ga wannan ini, da ku ga wannan ini. Ranar da mahaifinka ba zai iya taimakon ka ba, mahaifiyarka ba za ta iya taimakon ka ba, ranar da ba za ka iya taimakon su ba, za ka sa tsammanin wani zai shigo cikin al'amarinka? Babu. Saboda ka yi aiki domin gobenka, ka yi aiki domin gobenka, ka yi aiki domin gobenka. Allah sai ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim.
أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim. Allah ya ce tabbas za su ɗauki laifuffukansu da kuma waɗansu laifuffuka tare da nasu. Ba sun ce musu dama ku bi hanyar mu za mu ɗauki laifuffukan ku ba? To kowa zai ɗauki nashi. Shi wanda ya bi su akan batan zai ɗauki nashi, su ma za su ɗauki nasu, sai dai su akwai daɗi kamisho na abin da suka ɓatar da waɗancan. Ita ce ayar da aran mai karanta ɗazu. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmi. Allah ce za su ɗauki kayan laifuffukansu cikakke a ranar alkiyama. Sai ya ce wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuffukan waɗanda suka ɓatar da su ba tare da ilimi ba. Saboda ga nashi ga kuma na waɗanda ya ɓata. Wala yahmilunna athqalahum, za su ɗauki kayansu na laifuffukansu, wa athqalan ma'a athqalihim, da wani kayan nauyin na zunubi tare da nasu, shine na waɗanda suka batar da su. Kar ka yadda ka zama sababi na fanɗarewar wata yarinya. Kar ka yadda, kar ka yadda ka zama sanadi na fara lalacewan wani a rayuwa. Zai je ne ta tara ma kamishi, za ta je ne ta tara ma kamishi. Annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani kan barna to yana da laifinsa na nusarwa, yana da kuma kwatankwacin barnan wadda ya nusar da shi zuwa ga barna. Jama'a muna fahimta? Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Karka yadda ka sa hannu akan duk wani mummunan aiki. Za ka ɗauki kayanka, za kuma ka ɗauki kayan waɗanda suka ɓace. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Ɗan Annabi Adam na farkon nan wanda ya kashe ɗan uwansa. Kun tuna kissa ko? Qala la aqtulannaka, ya ce ma ɗan uwansa zan kashe ka. Fa tawwa'at lahu nafsuhu qatla akihi, kuma ransa
له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Ƙarshe kuma ya je kashe ɗan uwansa. To shine mutum na farko da ya fara kisan kai. Annabi sai ya ce har tashin alkiyama duk inda wani ya kashe wani da gangan, wancan ɗan Annabi Adam na farkon yana da kamishin wannan kisan. Duk kisan da 'yan daba ɗin nan suke yi, duk kashe-kashen da kaga ake yin nan, wancan ɗan Annabi Adamu yana da kamishin a ciki. Annabi ya ce saboda shi ya sunanta. Yanzu mai hankali haka kawai ya zo anguwa ya buɗe wajen sunuka? Eh? Wani yaro a teburin kan zai fanɗare. Haka ne ko ba haka ba? A wannan teburin kan zai daina sallah, zai daina zuwa sallah, a nan zai fi ƙarfin iyayensa, a nan zai gama lalacewa. Wani kun rabu kun rabu baka san inda yake bana can na tara maka, domin kai ne kanwa uwar gamin lalacewarsa. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Karka yadda da irin waɗannan barna, karka yadda. Haka nan aikin alkhairi, duk inda ka samar da wani aikin alkhairi, to kuma ko bayan ranka ana ci gaba da aikin alkhairin kana amfana. Haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim, da su ɗauki waɗannan kayayyakin nauyi na laifuffukansu tare da kuma waɗansu kayan laifuffuka na waɗanda suka batar da su. Wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Allah ya ce sannan kuma za a tambaye su a ranar alkiyama game da ƙarerayi da suka yi ta ƙirƙira suna jingina shi ga Allah, da ƙarerayin da suka yi ta ƙirƙira suna ma mabiyansu.